Khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata alaqatan fa khalaqna alaqatan mudghatan fa khalaqna al-mudghata izama fa kasawna izama lahama thumma ansha'na khalqan akhar fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Ma'ana shine Adamu kenan. Kaga wannan jiki na ƙasa ne aka yi shi, to amma ruhin shi hasken Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Gangan jikin ƙasa ce, ma'ana jasadin turabi, jiki na ƙasa kenan. To amma asalin rayin an samar da shi ne daga hasken Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To kowanne da matsayinsa. Kaga wannan jikin bayan da za a yi rayu lafiya sai ya haɗu da abin da ya fito a cikin ƙasa, ma'ana sai ka ci shinkafa, sai ka ci masara, sai ka ci gero, duk abin da ya su doya su kaza, kaga ai da ƙasa suke. To saboda shi ma da ƙasa ne, to zai karɓi madadinsa daga abin da ya fito da ƙasa ne. To kuma mutum ya murmure ya lafiya. Shi asalin ran kuma nurul Muhammadi, hasken Annabi Muhammadu. Abin da zai raya rayin nan shine Annabi Muhammadu. San manzan Allah, yaban Annabi Muhammadu, salati ga manzan Allah, ga sunan dai. Shi kuma idan kana ba wa ran wannan, to shine ran zai gyaru ya girma ya tumbi kamar yadda Alhaji yake a zahiri. Zai ƙoshi ya tumbi, to wannan ran haka zai zama saboda yana karɓan madadinsa shi ma daga abin da aka samar da shi. Yadda jiki yake karɓan madadinsa da abin da aka samar da shi, haka rai yake karɓan madadinsa daga abin da aka samar da shi. To amma haga na ruhin, ai ba a gane ramarsa sai dai a rubai. Idan mutum yana ƙoshi, abu tun da wancan abu ne na baɗini, kaga ai ba za ka gane yana da larura ba. To wannan shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan muka duba, manzala yake cewa inni Abdullahi wa khatimun nabiyina wa inna Adamu lamunjadalun fi din wa ana da'awatu abi Ibrahim wa bisharati Isa ibn Maryam wa ru'yat ummillati ra'at wa kana Adamu fil azal yukanna bi abil Muhammad wa Abul Bashir. Manzala ce inni Abdullahi, ni ne bawan Allah wanda babu cuku-cuku a ciki. Manzala shi ne bawan Allah wanda babu cuku-cuku a ciki. Shi yasa ya ce a Qur'ani yake cewa wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina. Ala abdina shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zaka ji Qur'ani yana cewa subhanallazi asara bi abdihi laylan min al-masjidil harami. Kaga subhanallazi asara, ba Jibrilu asara bi Muhammadin ba. Subhanallazi asara bi abdihi, manzon Allah. Alhamdulillahi anzala ala abdihi alkitaba, Annabi Muhammad. Ka gani ko? Wa innahu lamma qama Abdullahi, Annabi Muhammad, fa auha ila abdihi ma auha, Annabi Muhammad. To Annabi shine bawan Allah tilo wanda ya cika. Shi yasa shi Ibrahim a diwani yake cewa shine bawan Allah, huwa abdul haqqan, huwa al-abdu haqqan wal anamu abidu. Mazala shine bawan Allah na haƙiƙa, sauran halitta duk bayi manzan Allah. Bayi ba irin yadda za ka ɗauka Annabi ne ya halicce su ba, ba ka yake nufi. Yanzu shi sarki ba shi da bayi ne a gidansa? Bayansa ne, amma shi ya yi su. To manzala duk barorin Annabi Muhammad. Kari kanka yi fizga kai wajen da ba shi ake nufi ba. Ni ka san karatu yana da wannan. Annabi ne ya halicce sauran duka, ka zo ka lalace. A'a, huwal abdu haqqan. Mazala shine bawan Allah na haƙiƙa wanda babu cuku-cuku a ciki kuma ba abin jin kunya. Wal anamu abiduhu, da halitta bayan manzon Allah. Ka san baitukan Shehu suna da rikitarwa tsakani da Allah. Matsalar da ake samu a yau, sai ka ga mutum ya ɗau diwani haka, yana karanta shi, yana fassara shi misali, amma ba shi da sauran ilmoman da Shehu ya haɗa ya diwanin da shi. Shi sirar yake bi da soyayyar kaza da kaza da kaza da kaza da Shehu ya haɗa Yayi da shi, shi bai bu ba. Misali yanzu, in zan mana abu ɗayan da za mu gane, bayan da za a yi in za a buga bulok, sai an samu yashi, sai an samu siminti, sai an samu moli, sai an samu cebur, sai an samu ruwa, sai an samu masu yin. To yanzu idan aka zo aka haɗa abubuwan nan gaba ɗaya, sai aka ce babu ruwa, bulok zai bugu? Duk an haɗa abubuwan nan gaba ɗaya aka ce babu moli, bulok zai bugu? An haɗa abubuwan nan gaba ɗaya aka ce babu cebur, zai haɗu? Duk sun haɗu, amma babu wanda zai yi aiki, bulok ba zai bugu ba. To he an haɗa abubuwan duka sharaɗan sun cika, he a gane abin da ake nufi. To diwani shigan shantin ƙadangare muke masa a Hausa iba karan mahaukaciya. Yanzu kamar irin baitinsa cikin dawa'iya da'i ɗin nan. Wa inni rasulallahi fika mutayyam. Falam attaki killan suwaka wasai. Kaga yanzu farkon baitin nan akwai fa bada barazana a cikinsa. Wa innira, kaga da ka karanta shi in baka da sauran na gefen. Wa inni rasulallahi, ai sai ka ce Shehu ya ce shine Annabi Muhammad, shine dan aikan Allah. A wa inni ɗin nan kafin Annabi Muhammadu, kafin Rasulallahi, ana son kai wata aro na ya kasa a wajen. Wa inni ni Ibrahim Kaulaha, inji Shehu Ibrahim. Ga katon carbinka. Kayi nisa wanda zai ma inkari ma za ka ce ba dubi ne bai gane ba ne. Kai ne kuma baka gane ba. To shi yasa baitukansa suke da abubuwa, suke son abubuwa da yawa. Shi Ibrahim ba wasa ba. To Mazala ya ce ine Abdullahi, ni ne bawan Allah. Shi ne bawan Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dukkan wani abu da kake gani na ibada da Allah tabaraka wa ta'ala ya turo Annabi Muhammad da shi. Sallan nan he kayi irin ta Annabi Muhammad, Annabi ya karɓa ya haɗa da tasa tukun ya bawa Allah ya karɓa. Azumin ma he kayi irin nasa, he karɓa ya haɗa da nasa ya bawa Allah ya karɓa. Haka zakkar, haka aikin haji, kai kaɗai kam Allah ya fi ƙarfin kamala. He ka haɗa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da haka ana ta yin maulidin, ana son mu fahimci annabin ne bakin gwargwadon yadda za mu gane mu samu rabo. Mazala da kaji Shehu yana ce mana daren maulidin Annabi Muhammadu babu daren da ya kai shi, ko da daren Lailatul Qadr. Ahalan biyomi idi ma misluhu min idi kad halla fil mauludi fihi mahalla zuhal. Ma'ana babu wani dare he ka nutsu he ka gane duk abin da kake gani yana da girma. Iyakaci Ƙur'ani, ƙila risala ce. Da ba a haifi Annabi Muhammadu ba, da bara a aiko shi ba, bara a bashi annabta ba. Da ba a haife shi ba, bara a aiko shi ba. Da ba a aiko Annabi Muhammadu ba, da bara a bashi Ƙur'ani ba. Da ba a bashi Alƙur'ani ba, da ba inna anzalnahu. Da ba inna anzalnahu kuma babu Lailatul Qadr. Kaga he ka koma, ka koma, ka koma, ka gane aihuwan nan to ta fi komai, don ita ce asalin komai. Annabi Muhammadu ke sallallahu alaihi wasallam. To so da haka ya ce shine bawan Allah kuma cikamakin ma'aika Allah, ana awwaluhum fil khalqi wa akhiruhum fil ba's. Mazala ce shine farkon su a halitta kuma ƙarshen su wajen aikowa. Idan aka turo babba a farko, ƙanana suka biyo baya, duk bara a bi su ba. Yanzu idan ka duba nau Musa, irin mu'ujizarsa, wa izistasqa Musa liqaumihi fa qulna darib bi asaka hajar Fanfajar min ta asharata aina, misali ya daki dutse duka ɗaya ya fidda idan ruwa 12. Ita ce mu'jizar ba. Idan ka ɗau yanzu zamanin nan kawai wajen wanke-wanke ma fa kan famfo ne a wajen. Banɗaki ma kan famfo. Shaya ƙofofinta nawa? Yanzu ya za a yi ka riski wannan ka zo ka bi wancan. Annabi Musa hannunsa yana ɗan cikin rigarsa yana jawo ta, sai ka ga hannunsa ya yi fari, ya yi haske, yana walƙiya. Jama'a za ka ga da totulansu yanzu kowa don yana kunna wayar matoci ne da ita. Ya za a yi wannan mu zo mu wuce a turo wani daga baya a bi shi dan akwai farin hannu yana fitila. Kaga duka ba abu irin wannan ba. So da haka he da aka turo su duk suka zo da abubuwan su kai suka gama. Manzo Allah sallallahu da ya zo sai ake ta gani arna ma suna wancan. Annabi Suleiman ya yi annabi lukulu Musa kira kula da mana kun Suleiman wa junudahu wa la yashuru ya je wai da kamil kaza yana murmushi annabin Allah. Yanzu ka ga ya kake ga wayoyin nan maganganu da ka inda ake waya fada bidiyo call ma kana ganin sa yana ganin ka. To yanzu ya wancan za ta zo ta daure maka kai in he da muka wuce wancan suka biyo baya. To dukan shi yasa aka ce su fara suka share hanyar tukunna annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo. Ya ce ni ne ƙarshen su, kuma ni ne addu'ar Annabi Ibrahim, rabbana wa asbihim rasula, kuma shi ne bisharar Annabi Isa, wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Shi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce kuma shi ne mafarkin da ma'aifiyarsa ta gani, sai da Amina a baccinta an gaya mata cewa ɗan da za ta haifan nan shine shugaban halittar Allah gaba ɗaya tun daga can haja. Annabi Muhammad shine shugaba gaba ɗaya. Ta gani ta ce he annabi ya ce daman tun azal ana yi wa Annabi Adamu laƙabi da shi baban annabi Muhammadu, saboda manzala da Annabi Adamu karatu ne guda biyu. Shi manzala Annabi Adamu alaihi salam shine baban annabi Muhammadu a wannan jikin na jasadu turabi a alamun zuhur wal misal. Mazala kuma baban Annabi Adamu ne a can a wajen halitta gaba ɗaya. Da mazala ya girmi Adamu da shekara biliyan 49. Nan ma na ayyamun rabbi ba na ayyamun duniya ba, wanda minti ɗaya na lahira shekara 8 ne a nan duniya. Da wannan shekarun annabi Muhammad sallallahu ya girma annabi Adamu. In kana son ka ɗan gane da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci Adamu, ya sa wa Adamu rai, yayi abin da zai ya halicci Hawa daga jikin annabi Adamu alaihi salam. Ya yi nasu da ƙorafa kuma lazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kaseeran wa nisaa. Ma'ana aka halicci Hawwa'u. Da aka zo wajen auren ya aka yi? An sa wa Adamu sha'awarta, zai taɓa ta, Allah ya magana da shi ta harshen mala'iku, a'a sai ka ba ta sadaki. A lokacin kaga babu kuɗi, wanzu za a auri gyatumar wanda za su haifi masu kashe kuɗi. Kaga ba maganar kuɗi a lokacin, ba kuɗi ba kadara, su ne na farko. Adam ya ce to me sadakin? Aka ce ya yi salati ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A nan za ka gane malaman usul suna ce al-ismu dilalatin alal wujudul musamma. Suna yana maka ishara cewa akwai abin yi wa sunan ne. Da ba annabi bare a ce bara a ce Adamu ya yi salatin annabi a madadin sadakin matarsa. Al-ismu dilalatin alal wujudul musamma, suna yana maka ishara zuwa cewa akwai abin yi wa sunan ne. Yaran da ba a yi markaciya ba zai raɗa sunan ɗansa ne? Kaga ba zai yi ba. Zai fara tsammani ne lokacin da ya aura, in yana daga cikin masu haihuwar kenan. To manzo Allah sallallahu ya ce tun fil azal ana mun laƙabi da cewa Annabi Adamu babana ne. Yaji manzo Allah tsira da amincin Allah ta barka shi. To idan ka ɗau manzo Allah sallallahu alaihi ka ajiye shi, kaya ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaya ne na Allah shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanda manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi yake da kima da daraja a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan ka ɗau lokacin da aka yi fatahu Makka, manzo Allah da ya shiga Da kwagirinsa fa yake nuna gumakan da suke ɗakin Ka'aba. Wa qul ja'a al-haqq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Gunki ya rushe wanda da mutum 30 sun haɗu ba za su iya ture shi ba saboda kafan da aka yi masa. Da gumakan suka ƙare kaf, sai sauran gumakan da suke kan ɗakin ma an ajiye ƙananan allolin nasu sun ajiye. Aka ce to ya za a sauko da su? Babu. Manzala tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi ya ce wasu habban, yanzu wa'annan na saman ma za a sauko da su. Sai dai Ali zan tsugunna. Ka san malaman sira sun ce manzala sallallahu ba dogo ba ne ba gajere ba, shi dai yana nan matsakaici. Sai mazala ya tsugunna, sai bi Ali ya hau kafaɗar Annabi Muhammadu. Mazala ya miƙe da sai bi Ali ya ce ka tattaro duk gumakan da suke kan ɗakin Ka'aba. Sai bi Ali ya tattaro da su ya sako da su. Bayan sai bi Ali ya sako ya ce ya Rasulallah, kaga da nake kan kafaɗar kan nan? Ya ce eh, da ka ban umarni taurarin nan ma wallahi zan sako da su, dan kafaɗar ba a kusa take ba. Kaga tsawo yanzu sai bi Ali ne zai ba da labari. Shi da ya ce taurarin nan da annabi ya bashi umarni zai iya sako da su, saboda ya ga abin da ya gani da ya hau kafaɗar Annabi Muhammad ya je kusa da su. Sai da Fadima, yadda Allah tabbata gare ta, ‘yar Annabi Muhammad, ta fito ƙofar gida ta samu manzo Allah tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi. Annabi ya kalle ta ya ganta tana cikin damuwa. Ya ce kai fa anti ya kike? Ta ce alju'u ya Rasulallah, yunwa nake ji. Manzala da ya tashi he addu'a irin ta lamuni. Ka san shi lamuni ba addu'a ba. Alaƙa ce tsakaninka da Allah, za ka faɗa ya ga dama ya zartar saboda tsoronsa da kake ji, shi kuma kunyarka da yake ji. Ita lamuni ba addu'a ba ne a yi tarabbanoni da sauransu. Mazala da sai da Fadima ta ce masa yunwa take ji. Annabi ya ce ya Rabbi Allah ta ju a Badar yau. Allah da ka yau kan Fadima ta ƙara jin yunwa. Tun daga ranar in kaga sai da Fadima ta ci abinci ganin dama ta yi saboda addu'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Sai dai Ali da ya ga haka shi kuma ya ce wa zala to ni ina son kai mun addu'a kan na ƙara jin gumi, kan na ƙara jin sanyi. Yanzu yanayin da muke cikin nan sai dai Ali shi baya ci. Wazala ce an ɗauki. Daga ranar sai dai Ali bai ƙara gumi ba, bai ƙara jin sanyi har ya koma ga Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda me? Saboda addu'a ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan ka duba manzo Allah tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi, akwai sahabin da ake kiransa Sharhabilu Ju'ufi. Ya zo ya samu manzo Allah, ya ce ya manzo Allah akwai sal'a, sal'atu ma'ana maruru a tafin hannunsa, wanda yana hana shi riƙe linzami na doki, yana hana shi riƙe takwabi wajen yaƙi. Manzo Allah sallallahu ya ɗau hannunsa ya ɗora akan marurin da ya matsa annabi da ya ɗauke hannunsa ko taban babu, saboda albarkar hannun Annabi Muhammad sallallahu. Idan ka duba Muhammadu bin Haɗi ya ce in ka fa'atil ƙidiru ala zira'i, tukunya da ai abinci ruwa ya tafasa iyaka ya tuntsire a kan zira'insa gaba ɗaya, yana kusa da mahaifiyarsa. Mahaifinsa ya ɗauke shi ya tafi da shi gaban Annabi Muhammad sallallahu. Bazala da ya mar tofi ya shafa wajen, take Allah ya warkar da shi saboda addu'ar Annabi Muhammad. Fudaik ya zo ya samu Annabi ya ce ya Rasulullah ido na ya rufe ba na gani, kai mun addu'a ido na ya dawo. Annabi ya ce in kana so zan ma addu'a idan kai dawo, in kuma za ka iya haƙuri ka haƙura haka ya fi alheri. Ka san shi makaho baya saban wannan ɓangaren. Daidai in yi magana kallon cinyoyin iyamurai wasu kaza tsohuwar kasuwa da abubuwa da ake yi shi duka za ya kuɓutar da shi da kan. Magana ce in za ka haƙura kana kan alheri, in kuma kana so ne maka addu'a. Idan ya buɗe ya ce a'a ya manzo Allah amun addu'a. Annabi ya mar tofi irin na nafasu. Daman akwai nafulu akwai nafasu. Nafasu shine wanda iska ce kawai za ta fita. Nafasu kuma wanda yawun zai ɗuga.
Annabi ya yi masa wanda iska ta shiga idonsa fayau kawai ya buɗe. Ɗansa Habibu ya ce, na ga ma'aifina yana sa zare a ƙofar allura bayan ya haura shekara 80 da addu'ar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Idan ka duba Okasha a yaƙin Uhudu, takwabinsa ya ƙare, ya siɗe, ba zai iya sara ba. Ya tambayi manzo Allah, ya ce takwabina ya siɗe ya ƙare. Manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi, ice ya ɓalla, ice ya karya a wajen, ya miƙa masa, take fasara saifan sarima. Wannan icen ya zama takwabi ga yawa jini na wuce. Da shi Ukashi ya ci gaba da yaƙi. A yaƙin Badar, Abdullahi ibn Jahsh shi kuma takwabin karewa ya yi saboda irin nasarorin da musulmai suka samu ranar, kuma da takwaban bayawa ya kare. Ya zo ya samu manzala ya ce to takobi na ya kare. Tankan dibino manzala, tankan dibino ya ɓalla ya bashi, ta koma takwabi. Da ita Abdullahi bin Jashi ya yaƙi iya rayuwarsa, yana kafan gadarsa ranar da Allah ya ɗauransa, daga ranar ne ba a ƙara ganin takwabin ba har yau. Wanda manzala sallallahu ya yi masa irin wannan. Mazala ya yi tafiya shi da sabansa, an zauna za a yi hutu, za a yi zango a wadin da yake da bishiyoyi da yawa. Mazala aka duba masa bishiyar da tafi inuwa, sabbai suka ba shi ita. Mazala ya kwanta a ƙarƙashinta. Wani sahabi shi bai yi bacci ba, idonsa gara-gara yana gani, ya ga wata bishiya ta tugo kanta, ta taho har inda Annabi Muhammad yake. Ta yi Annabi Muhammad lema tsawon wani lokaci, bishiyar ta koma inda ta taho. Bayan mazala ya tashi, wannan sahabin ya ce, ya Rasulallah, waccar bishiyar yake nuna maza Allah, ya ce na ganta ɗazu ta tugo kanta, ta zo har gabanka, ta ma inuwa tsawon lokaci. Mazala ce gaskiya ne, ta ga na zo kusa da ita ne, shi yasa ta nemi Allah ya mata izini ta ziyarce ni ta samu albarka. Shine Allah ya mata izini, shine ta zo ta ziyarce ni ta koma. Ka duba dai matsayin irin na Annabi Muhammad. Bishiya dai ta ga Annabi ta gane wannan Annabi Muhammadu ne. Kaga ai akwai abin tunani. Shi yasa Hassan al-Basri yake cewa ya kamata 'yan adam su yi gasa da dabbobi da duwatsu da ciyawi wajen soyayyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Taguwar Annabi Muhammadu ana kiranta al-Adba. Wannan taguwar manzo Allah yana hira da ita, tana hira da shi. Misali yanzu ta dawo kiwo, za ta iya ba wa Annabi Muhammadu labarin irin ciyawar da ta ci. Hatta dabbobi ‘yan uwanta, idan wannan taguwar annabin ta iso, to duk za su tashi su miƙe don su girmama ta, kamar yadda idan shugaba ya zo mana za mu miƙe. Dabbobin suna gane wannan taguwar ta Annabi Muhammadu ce. Su dabbobin ma suna gane ta wannan ta Annabi ce, saboda matsayi irin na manzo Allah. Idan ta je kiwon kuma cin ciyawa, kaga al'ada da dabba ce za ta saukar da kanta ƙasa ta ci ciyawa. To taguwar Annabi Muhammadu ciyawa ce take tasowa, take shiga bakinta take ci. Ciyawar ma ta san wannan taguwar ta Annabi Muhammadu ce. Shi yasa Hassan Basri ce ya kamata 'yan adam su kishi, su yi gasa, su yi tsere wajen san Annabi Muhammadu da sauran dabbobi da jinsin halittu hatta ciyawu. Saboda wajen san Annabi kowa ta kansa yake. Da Shehu Ibrahim yake cewa mai tsere tsere wajen san manzo Allah sallam, so ake kar baba ya bari ɗansa ya fi shi son Annabi, kar ɗan ya bari babansa ya fi shi son Annabi, kar malami ya bari ɗalibansa su fi shi son Annabi, kar ɗalibai su bari malami su ya fi su son Annabi, kar alhaji ya bar talaka ya fi shi son Annabi, talaka kar ya bar alhaji ya fi shi son Annabi, kar mace ta bari namiji ya fi ta son Annabi, namiji kar ya bari mace ta fi shi son Annabi, babba kar ya sake yaro ya fi son Annabi, yaro kar ya bari babba ya fi son Annabi.
Wajen annabi kowa ta kansa yake, dan duk lahira za a tafi. Kuma kowa so yake annabi ya cece shi. Baban ka tun a nan duniya ko rabu. Annabi ne baban kowa, an je kiyama kowa zai ce annabi Muhammadu babansa. Shi yasa ta kai ta kai. Mazala a ka'idarsa idan ya zauna a majalisarsa, duk wanda ya fara zuwa to a hannun dama yake sa shi gefen dama. Wanda ya zo na biyu in ya zo ya zo gefen haguninsa. Mazala nan ya zo ya zauna, wanda ya fara zuwa sai ya zama yaro ne. A zama zala adalci ne da shi, ba irin mu ba ne. Akwai bambantawa. Mazala he ya ajiye shi a dama. Can dattijo ya zo, annabi ya sa shi a hagu. Bayan majalisa ta cika ne aka kawo abin sha, nono za a sha. Manzala da ya kurba, kaga dai na dama za a fara ba, kuma yaro ne nan kuma ga furfura. Manzala ce to a haƙƙi ne, a haƙƙi kai yaron kai ka fi cancanta a baka, amma in ka yadda sai a ba wancan. Ya ce ai manzo Allah a ɓangaren ka ba maganar dattijo, a bani rabo na kawai. Ka ba shi ya kurba tukune ko a ce a layin annabi ba maganar dattijo kawai, shi ma yawa kawai annabi ne dattijo kawai, shi ba shi ya sha kawai a miƙa. To saboda haka so ake kowa ya ta kansa wajen san annabi, ta kai ta kai ake yi, kuma ba da baki ba, a aikace ake son soyayyar a ji ta a ganta, fitar da kai cewa kai masoyin manzon Allah na gaske, ya zama babu cuku-cuku, kuma ya zama akwai haƙuri, akwai mu'amala. Akwai wani boka ya shahara wajen bokanci ko babba ne. Ka san har yanzu ƙauyawa da ƙananan mutane suna tsoron boka tunda yana magana da aljanu, balle can da da jahilcin ma tsagwaransa. Wannan boka ne riƙaƙƙe, kuma shi an shaida aljanun nasa, jama'unsa suna son su yadda da annabi ma ya hana su. Rannan he aljanun nasa suka gaya masa suka ce kai annabin dai da gaske yake, Allah ne ya turo shi, kai ma ka je ka bi shi don girman ka ya tabbata. Sawat ibn al-Aqari kawai he taho wajen annabi Muhammad da shi da aljanun nasa gaba ɗaya ya zo wajen maza. Ya ce to na zo fa ni na miƙa wuya ne na bi ka. Fa ashhadu anna Allah la rabba ghayruhu wa annaka ma'amunun ala kulli ga'ibin wa annaka annal mursalina wasilatun ila Allah ya ibn al-aqrabina qada'i. Manzo Allah ya ji daɗi, ya musulunta, ya karɓe shi, bai masa wasu abubuwa. Makarimul akhlaq din dai haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa, kuma wanda shi ake so mai idan ka ɗau Safwan babba ne a cikin al'ummarsa, hana al'ummarsa yake su ba annabi. Amma da ya gana da annabi, annabi ya bashi raƙumi 100, kaga ba ta shi ake ba. Sai ya koma yana yi wa jama'a tasa wa'azi, yana aslimu aslimu inna muhammadan yuqil ada wala talfaqara. Ya ce wala ku musulunta, ku musulunta, Muhammadu yana kyautar da baya jin tsoron talauci. Kaga shi ga an wuce da shi. To yanzu shi mazala tun da zai ba wanda ba musulmi ba, to mu ko limamai muna ba. Eh sunnar, eh tunda mu wanda ba musulman ba kila ba zai yiwu ba, to wajen yin sunnar mu ko da limamai he mu yi wa. To saboda haka ƴan uwa, haka lamarin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wani balarabe da ya tashi, annabi ya masa magana, rana ce ta yi ja haka, ja kamar za ta faɗi. Zai tafi ƙauyensu, annabi ya gan shi ya ce kai baran kira ka zuwa ga alheri. Ya ce wani alheri za ka kira ni zuwa gare shi sama da ka bar ni tafi wajen iyalai? Annabi ya ce in kira ka zuwa ga addini. Ya tambayi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, me za ka nuna min cewa kai ɗin gaskiya ne, kuma abin da za ka kira ni a kai gaskiya ne? To suna kusa da wani dibino. Sai manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya nuna masa dibino, ya ce yanzu idan na kira ɗaya daga cikin rassan dibinan nan ya zo nan, ya yadda ni annabi ne, za ka yadda? Ya ce a kira shi. Manzo Allah sallallahu alaihi ya kira reshen dibinan ya sako yana gani. Annabi ya bashi umarni ya koma take ce ashhadu an la ilaha illallah Wa anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka duba ɗaya daga sabon Annabi, ya yi musulunta, ya yi imani, ya yi imani da manzo Allah. Ya zo ya samu manzo Allah ya ce, ya Rasulallah, ni fa na yi abu a zamanin jahiliya wanda yake damuna. Annabi ya ce, mai kai? Ya ce, na binne ‘yata da ranta. Saboda ka san su can ɗin sun ce ‘ya mace buƙata ce, damuwa ce kawai, namiji suke so. In ka sake kai wa mutum albishir matarsa ta haifi mace, inda takobi a hannunsa sare ka ne. Ya ce, to yanzu na musulunta, abin da na yi yana damuna. Kuma idan ka duba hadisin, abin tausayi, ranar da ya je zai binne ta da ranta, da yana tonan ramu, in yi gumi ita take goge masa. Amma da ya gama ya sa ta a ciki ya rufe da ranta. Ya ce to abun yana damunsa. Annabi ya ce, za ka iya gane kabarin? Ya ce, zan gane. Annabi ya ce, mu je. Aka je kabarin, Annabi ya kira sunan ta, fakarajar kawai he ta fito, ta ce, labbai ka wasa dai ka ya rasu. An sa ka lafiya manzo. Ga babanta. Annabi ya ce, kad amana abuwaiki, ma'aifinki da ma'aifiyarki sun yi imani. Ga baban tana ganin sa. Annabi ya ce, in kina da buƙatar rayuwar duniya, yanzu sai ku tafi gida da babanki, an fasa, kaga da lahira take, ga gabobin ma a cikin kabari. Sai ta ce, la ya rasulullah, ba ni da buƙatar iyayena kuma ba ni da buƙatar rayuwar duniya. Na samu Allah shine mafi alheri sama da iyayena. Annabi ya ce, baban ka ji ko? Ya ce, na ji. Annabi ya ce, to koma ki kwanta. Ta koma ta kwanta. Haka wani sahabi kullum ya aika manzo Allah nono gidansa, kullum ya aika mar nono. Kwana 3 Annabi bai ga ɗan aikan ba, ya biyo sawu. Ya ce, wani kan lafiya kwana 3 ban gan shi? Ya ce, ya Rasulullah, ya mutu, yaron ya rasu. Annabi ya ce, to idan kana so zan roƙi Allah ya dawo maka da shi, idan kuma kana so za ka haƙura, to zan maka lamunin ranar kiyama shi zai riƙe hannunka ya tafi da kai gidan aljanna. Ya ce, a'a ya manzala, a bashi a lahira ya riƙe hannun nawa ya tafi da ni. Ya ce, to shi ke. To kaga wannan mu'jizar ma ai ta raya macaccen ce, dan da ya yarda da an dawo da shi. To saboda haka yan uwa, manzala tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi yana da girma a wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Mu kuma da muka samu kanmu a matsayin al'ummarsa, to ne mu gode wa Allah kuma mu riƙe imaninmu da ayyukanmu tsakaninmu da Allah, saboda mu samu arzikin da yake cikinsa. Saboda haka Allah ya saka mana, ya ƙara mana san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ya maimaita mana. Wanda suka shirya mawulin, Allah ya saka musu da alkhairi. Wanda ya auren kuma Allah ya ba su lafiya da zaman lafiya. Malaman lugar larabci sun ce kalmar almar'atu daga murratu aka ciro. Yanzu kamar ganyen nim haka, idan ka ballo shi ka kirɓa shi a turmi aka jiƙa shi ya kwana, aka ce sha ka ƙoshi, ka aihe ka daure ko? To kalmar mace daga can aka ciro almar'atu, ma'ana daga murratu ne aka ciro. To zaman sai an jure. Shi amma Tijani ya faɗa masa cewa ya yi haƙuri, to haƙurin ma ya nanninka, ya nanninka, ya nanninka, ya nanninka, kuma ya mai da al'amarin gaba ɗaya wajen Allah. Mai da al'amarin shine ka aikata yadda Annabi ya ce a yi in an yi auren. Idan za ka shiga ɗakin iyalinka ranar farkon, Annabi ya ce ka yi alwala. In ka yi alwala, idan ka je ƙofa ɗakin, sai ka yi sallama. Kai kaɗai za ka je, ba wanda zai raka ka, dan daman gidanku ne, ka san gidan kuma ɗakinka ne, ka san shi. Sai ka yi sallama. Idan ta amsa, sai ka ce bismillahir rahmanir rahim, amma fa a zuciyarka. Kar ka yi faɗa a fili ta ce za ka kafe ta ko. A zuciyarka za ka faɗi bismillah. Annabi ya ce sai ka shiga da kafar dama. In ka shiga ka zauna kuka gaisa da amarya, Sai ka tambaye ta tana da alwala. In an ci sa'a tana da shi, shikenan, duk da dai kila samun alwalar da wuya. Sai ba ta da ita, ka ce to yiwo alwala. Ka san sunnar Annabi dama aka ce fa. Auren sunnar Annabi aka ce fa, dama ba wai magana ce ta wasa. Ce iwo alwala, sai ta yiwo alwala. In ta zo za ku yi nafila raka'a biyu, kai ne liman, kana gaba tana bayan ka. Ba sahu za ku haɗa ba. Raka'ar farko ka karanta Fatiha da Qul Huwallahu Ahad. Raka'a ta biyu Fatiha da Falaki da Nasi. Ai tahiya, ai sallama. Sai ayi salati ga Annabi Muhammad. Ko goma goma za ku yi, ko ɗari ɗari kai da ita za ku yi. Bayan an yi salatin, idan an mata kitso irin na gaban nan ne, to shi za ka riƙe da hannunka na dama. In kuma wanda ya baya ne, za ta cire kwalinta, ka ɗora hannunka na dama a kanta, ka ce: Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alai, wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alai. Kana ɗauko hannun da hakanta, sai ka haɗa shi da na hagun haka a buɗe, ka ce: Allah, na ɗau alƙawari zan ci da ita, kai ne mai ciyarwa, ka bani abin da zan ci da ita. Allah, na ɗau alƙawari zan shayar da ita, kai ne mai shayarwa, ka bani abin da zan shayar da ita. Allah, na ɗau alƙawari zan tufatar da ita, kai ne mai tufatarwa, ka bani abin da zan tufatar da ita. Allah, na ɗau alƙawari zan koya mata addinin Musulunci. Allah, kai ne masani, ka sanar da ni yadda zan yi da fata. To taron aure ya ƙare. To duk ranar da rikici zai ɓalle, wannan addu'a ce za ta shigo ta ɗan yayyafa masa ruwa, he ya zama kaɗan za ku. Maimakon kes ɗin wuni he ku yi a minti 20 dai he ku daidaita. Ka yi addu'an nan, ka roƙi Allah ya baka abubuwan gaba ɗaya. Ka san Allah shi ne mai yin komai. Ka roƙi Allah da wannan addu'o'in he ya sare. Da amarya da ango da fatara ba sa kwana uku a ɗaki ɗaya, he dai ya fita. Ko ka tashi ka fidda fatarar, ko ta barka da fatarar kai angon. Haka ne. Allah ya ba su lafiya da zaman lafiya, da ba su zuriya na gari. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.